نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ji aya ta 31 zuwa 33 a cikin Suratul Anfal, inda Allah ke cewa: wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin, har zuwa wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Mun ji cewa wannan aya tana bayani ne akan kangarar kafirai wanda suke ƙaryatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma ji abinda wa'annan ayoyi guda uku suka kunsa. Abinda ya rage mana jin abinda Ibn Kathir ya fassara wa'annan ayoyi da su. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى عن كفر قريش وعتوهم وتمردهم وعنادهم. ابن كثير يقول الله مدaukakin sarki yana ba da labarin kafircin Qurayshawa da kangararsu da taurin kansu wa da'awahumul batil, da kuma ƙaryar da suke yi inda sama'i ayate, a lokacin da suke jin ayoyin shi na Alkur'ani, hina tutula alaihim, a lokacin da ake karanta masu su, annahum yaqulun, su suna cewa qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha. Mun riga mun ji abin da kaka karanta mana Qur'ani, da mun ga dama da mun faɗi irin abin da ka faɗa. Wa hadha minhum qawlun la fi'l, wannan ko magana ce suka faɗa wadda ba aiki. Wa illa faqad tahaddaw ghayra marratin an ya'tu bi suratin min mithlihi, domin ba so ɗai ba an ƙalubalance su su zo da wani abu kwatankwacin Alkur'ani. Fala yajiduna ila zalika sabila, ba su iya haka ba. An yi ba su samu wata hanya ta zuwa da kwatankwacin Alkur'ani ba. Da haka wannan magana da suka faɗa cewa mun ji abin da ka faɗa ko mun ji abin da ka karanta, da mun ga dama da mun zo da kwatankwacinsa. Wa inna ma hadha qawlun minhum yaghurruna bi anfusahum, wannan magana ce kawai suka faɗa wanda suke ruɗar kansu da ita. Wa man ittaba'ahum ala batilihim, da duk wanda ya bi su suna ruɗar shi akan batansu, sun san ba su iyawa, amma ta bakin Bahaushe barazana ce kawai. Faqad qila inna al-qa'ila lidhalika huwa an-Nadr ibn al-Harith la'anahu Allah. An ce Nadr ibn al-Harith, Allah la'ane shi, shi ya faɗi wannan magana. Kama qad nassa ala dhalika Sa'id ibn Jubair was-Suddi wa ibn Jurayr wa ibn Jurayj Wa ghairuhum, kamar yadda malamai daban-daban suka nassanta wannan magana cewa An-Nadr ibn al-Harith shi ya faɗa wannan, kamar yadda Sa'id ibn Jubair da As-Suddi da Ibn Jurayj da waninsu suka faɗa. Fa innahu la'anahu Allah kana qad dhahaba ila bilad Faris, domin shi wannan mutum wanda Allah ya la'ana, An-Nadr ibn al-Harith, ya kasance yana zuwa ƙasar Farisa. Wa ta'allama min akhbari mulukihim, ya je ya jiyo ya koyo labaran sarakunansu, Rustum was Fandiyar, labarin Rustum da Isfandiyar, ya je ya samu tarihinsu da yadda suka gudanar da sarauta da abubuwan da suka faru a zamaninsu, sai ya hakaito, ya ruwaito, ya zo da su garin Makka da sunan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam tatsuniya ya zo da ita. To shi ma ga irin tashi. Falamma qadima wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ba'athahu Allah. To ko da ya zo Makka sai ya samu har Allah ya aiko manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Wa huwa yatlu ala an-nas al-Qur'an, ya tarar da Annabi na karanta mutane al-Qur'ani. Fa kana idza qama sallallahu alaihi wasallam min majlisin jalasa fihi an-nadr fa haddathahum min akhbari ulaik. To makin bayanan Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ya ga Allah ya aiko shi, kamata ya tsaya saurari abin da yake faɗa, domin ya iya bambanta abin da manzo Allah ke karantawa na Alkur'ani da shi tatsuniyoyin da ya ruwaito ko ya hakaito ko ya samu. Taimakon ya haka bai haka ba, sai hasada da jiyewa suka hana shi imani. Sai ga aishi ma yana da wani abu da zai ɗaukar hankalin mutane, yana da wani abu da zai ɗaukar hankalin mutane da shi, kamar yadda mai waya ya ɗauki hankalinmu yanzu. Da haka sai ya zo ya shiga cikin mutane, in ya ga Annabi ya zauna yana karanta da Qur'ani, idan Annabi ya tashi shi ma sai ya zo ya ba da labaran Rustum da kuma Isfandiyar. Ya ɗauki abin da Annabi ke faɗi kamar irin abin da zai faɗa ne shi. Thumma yaqul, sannan ya ce, billahi ayyuhuma ahsanu qasasa. Sai tambayi mutane, ta yana haɗa ku da Allah, da ni da shi wa fi da kisa mai daɗi? Ka ji rashin hankali. Ana au Muhammad, ni ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ولهذا لما أمكن الله تعالى منه يوم بدر, don haka radda Allah ya bada iko a ranar Badar aka kama shi ga hannu cikin ribatattun yaƙi, wa waƙa fi asara, ya fada cikin 'yan fursuna ribatattun yaƙi. To da ya zo ga hannu aka zo da shi har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tudraba unuquhu sabran. Annabi ya ce a je a cire kanshi baina yadai, gaban manzon Allah aka yi mashi kisan da ake kira kisan sabr a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a je a ce a kashe shi, domin ya cutar da musulunci, ya hana mutane da yawa musulunta. Kafirci irin wa'annan ya fi kafircin sauran gama garin mutane. Duk wanda a kafiri yana kuma kira zuwa ga kafirci, to shi laifin shi ya haura ya wuce laifin wanda kawai kafircin yake yi bai kira zuwa gare shi. To shi wannan gashi kafiri, sannan ya ƙara laifi wajen kwatanta hikayoyi da tatsuniyoyi da ya samo ya kwatanta su da Ƙur'ani. Bugu da ƙari ya kuma ya katangance mutane akan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kafirci shefi na kowa.
Kuma ya ɗore kan kafircin har aka zo yaƙin Badar, kuma ya fito don yaƙin manzo Allah da sahabbai. Kaga wannan ziyadatun ne alal kufri, wanda inna man nasi'u ziyadatun. To kaga shi ma wannan wata ziyada ce akan kafirci. Da haka annabi ya umarni da aje a kashe shi. Fa fu'ila zalika, aka je aka yi wannan. Walillahi alhamd, muna gode ma Allah akan wannan. Wa kana alladhi asarahu al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu an, kama qala Ibn Jarir. Kuma wanda ya kama shi a hannu shine Miqdad ibn al-Aswad, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda Ibn Jarir al-Tabari ya faɗi a wajen tafsirin wannan aya. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. To wanda ya faɗi wannan magana shine An-Nadr ibn al-Harith. Kuma za mu ji zantuttuka daban-daban akan wanda ya faɗi irin wannan magana, wanda wannan ke nuna mana ba mutum guda ba ne ya faɗi wannan magana. Kafirai da yawa sun haɗu akan faɗin irin wannan magana. حدثنا محمد بن البشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال قتل رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد صبرا عقبة بن أبي معيط وطعيمة بن عدي والنضر بن الحارث. An karɓo daga Sa'id ibn Jubair, wanda tabi'i ne, Allah ya ƙara, Allah ya yarda da shi, Allah ya yafe mashi, Allah ya ji kanshi. Qala qatala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawm Badrin sabran. Manzo Allah ya sa an yi kisan sabru akan mutane uku a ranar Badar. Uqba ibn Mu'ayt na farko kenan, Uqba dan Mu'ayt, annabi ya sa an kashe shi yana ji yana gani, shine kisan sabru. A ɗaura mutum kamar da ka san mai koyan halbi na yi, ya ɗaura wani abu ya dinga tagin ɗin shi, yana keran shi, yana kallo, sai ya halbe shi. To kisan da za a yi mutum yana ji yana gani, shi aka ce ma qatlu sabr. To wa'annan mutane uku an yi masu irin wannan kisa suna ji suna gani. Na farkon su Uqba ibn Amir, na biyun su Tu'aima bin Adi, na biyu ɗinsu, na uku ɗinsu shine An-Nadr ibn al-Harith, wannan da muka ji kissar shi. Wa kana al-Miqdad asara an-Nadr, ko Miqdad ibn al-Aswad shine ya sa'a ya kamo An-Nadr ibn al-Harith ga hannu. Falamma amara bi qatlihi, ko falamma umira bi qatlihi, da aka yi umarni cewa a kashe shi. Qala al-Miqdad ya Rasulullah asiri. Sai Miqdad ya ce ya manzo Allah, wannan ributaccen yaƙi na ne, ni na kamo shi, kamata ya ce an bani kyautar shi ya zama bawana, ko ya fanshi kan shi da kuɗi a wajena, ya kamata ce an ban man shi tunda ni ne kamo shi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu kana yaqulu fi kitabillahi azza wa jalla ma yaqul. Yace haba kai ko baka san abin da ya kasance yana faɗa ba game da Alqur'ani? Sai annabi ya tunatar da shi wancan ayat, shine fa ke cewa in hadha illa asatirul awwali, wannan tatsuniyar mutanen farko ce. Yanzu wanda ya wannan irin kafirci zaka ce abin maka shi, to kai mi da shi? A wannan kamata ya kawai aika shi lahira ya tafi sai mun zo don ya gano ƙaryar shi. Fa'amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, sai annabi ya umarni da cewa a je a kashe shi. Faqala al-Miqdad ya Rasulullah, sai Miqdad ya ce ya manzon Allah, asiri dan bursuna na ne, ribataccen yaƙi na ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce lokacin da ya gano lallai Miqdad yana da buƙata ne, buƙata ta sa ya faɗi wannan magana. Sai annabi ya masa addu'a ya ce Allahumma aghnil Miqdad min fadlik, ya ce ya Ubangiji ka wadatar da Miqdad daga falalarka. Faqala al-Miqdad hadha alladhi aradtu, Sai Miqdad ya ce dama wannan addu'ar ita nake nema ya Rasulullah. Ba wai na kan gare bane, ba son kafiri bane, ba son duniya bane, addu'a ka nake nema kuma ga ta na samu, alhamdulillah. Qala wa fihi unzilat hadhihi al-aya. Sai Miqdad ya ce akan wannan kafirin an-Nadhr ibn al-Harith aka saukar da wannan aya. Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. To wannan ko ya zo da isnadi ingantacce, haka abun yake, kamar da Ibn Jarir Tabari ya faɗi haka, duk da cewa Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, bai haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da kaga kenan sai ya zama wannan hadisi hadisi ne mursal. To duk da zaman shi mursal, isnadin shi isnadi ne ingantacce. Wa kaza rawahu Hushaym an Abi Bishr Ja'far ibn Abi Wahshiyya an Sa'id ibn Jubair. Haka ma an rawaito hadisin ta wata hanya daga shi Sa'id ibn Jubair annahu qala al-Mut'im bin Adi. To sai da wannan ruwaya sai aka ce cikin wa'ancan mutane uku da annabi ya umarni da a kashe su suna ji suna gani, to akwai Mut'im, al-Mut'im bin Adi badala Tu'aima, madadin Tu'aima da muka ji a wancan ruwaya. Tunda a wancan ruwaya mun ji cewa mutanen nan guda uku su ne Uqbah ibn Abi Mu'ayth da kuma Tu'aima ibn Adi da kuma An-Nadhr ibn al-Harith. To amma wannan ruwaya madadin Tu'aima sai aka ce Al-Mut'im bin Adi, wa hadha ghalatun. Ibn Kathir ya ce wannan kuskure ne babba. لأن المطعم بن عدي لم يكن حيا يوم بدر. Domin ai Mut'im ibn Adi bai da rai a lokacin da aka yaƙin Badar, tun ya riga ya mutu tun a Makka. To ya za a ce da shi aka ce annabi da shi aka yana cikin wannan annabi ce a kashe su, alhali shi bai duniya a lokacin. Da haka wannan kuskure ne, ba al-Mut'im bin Adi bane, Tu'aima ne bin Adi, kamar yadda muka ji a wancan ruwaya. Wali hadha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma idhin, da haka manzo Allah ya ce a wannan yini, law kana al-mut'im hayyan thumma sa'alani fi ha'ula'i natna law wahabtuhum lahu. Kuma lokacin da ma aka gama yaƙin Badar, aka jefa na jefawa cikin rijiya har suka kumbura suka yi wari, manzo Allah ya ce da al-Mut'im bin Adi yana da rai ya zo ya kamun kafa a wajena kafin in sa a kashe su, to da na ba shi su kyauta. Saboda al-Mut'im bin Adi ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani karamci wanda manzan Allah bai mance shi ba. Shi ne ya faɗi wannan magana, da yana da rai da na mai mashi da buki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fita Makka, wajen dawowa aka na shigo a garin Makka, suka ce fau fau ba za ka shigo Makka ba. Sai al-Mut'im bin Adi shi ya kama kafa ga mutanen Makka ya ce ku yi haƙuri, yana hannuna, ni zan shigo da shi. Shi ya shigo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo Makka bi jiwarihi, da kamun kafar al-Mut'im. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mance da wannan karamci da gatanci da baiwa da ya mashi ba. Da aka radda aka kama mutanen Badar, ya ce da yana da rai ya zo ya neme ni a ƙyale su, da na ƙyale su, saboda wannan karamci da ya mani, ni ma mai da buki. To haka ake so, in mutum ya maka rana ka mai rana, kada ya maka rana ka mai dare, kuma haka ba shi ka ce ba. Yawwa, ya anil asara, wato yana nufin ribatattun yaƙi 'yan fursuna da aka kama ranar Badar. لأنه كان قد أجار رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجع ويوم رجع من الطائف. Lokacin annabi ya fita ya je Ta'ifa ko ya je Ta'if, mutanen Ta'if suka koro suka da jiwa, ya dawo, mutanen Makka kuma suka hana shi shigo Makka.
Shi al-Mut'im bin Adi shi ya riko hannun manzo Allah ya shigo da shi. Wannan hadisi na cikin Bukhari, haka ma yana cikin Musnad na Imam Ahmad. An ruwaito shi daga Jubair ibn Mut'im. Shi Jubair dan dan wancan mutum ne, dan dan al-Mut'im ibn Adi ne ƙwarai. Shi kan dan ya musulunta, shi ko ban ya mutu na kafiri, Allah sauke ƙwarai. Wa ma'ana asatirul awwalin, ma'anar cewar da suke Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ce, huwa jam'u ustura. Asatir jam'i ne na ustura. Ustura shine mufradinta. Ai katabahum iqtibasaha, ai kutubuhum iqtabasaha, wa huwa yata'allamu minha wa yatluha 'ala an-nas. In an ce tatsuniya, to ana nufin kaga wani abu a rubuce ko ka ji shi a magance, sai ka hakaito shi ka zo ka gaya mutane. To sun ce wai Qur'ani haka ne. Kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Qur'ani magana Allah ce, ba tatsuniya bace. Da haka Ibn Kathir ya ce wa hadha huwa al-kadhib al-bahd, wannan ita ce tsabar ƙarya. Kama akhbar Allah anhum fi al-ayati al-ukhra, kamar yadda Allah ya ba da labarin a cikin wata aya cewa wannan magana ƙarya ce. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tutla alayhi bukratan wa asila. Sun ce wai Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ne wa'anda ake rubuta masa, ake mai shiftar su safe da marece, safe da yamma. To sai Allah ya karyatar da su, ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. Gaya musu wanda ya saukar da wannan Qur'ani shine masanin sirrin sammai da kassai, kuma lallai ya kasance bai gushe ba mai gafara mai jin kai. Allahu akbar. Jiya da Allah ya cika wannan aya da wa'annan sifofi guda biyu, mai gafara mai jin kai. Sun faɗi bakar magana, muguwar magana, amma kuma Allah na kiran zuwa ga neman gafara saboda tsabar tausayin Ubangiji. Kamar lokacin da Yahudawa da Kiristoci suka jingina ma Allah ɗa, duk da muni abin da suka faɗa da illa abin da suka faɗa, sai kuma Allah kira su zuwa ga tuba. Ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Haba su ko ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafara ta? To haka a nan ma wa'annan kafirai sun ce Qur'ani asatirul awwalina ne, amma tare da haka Allah yana kiran su zuwa ga neman gafara da tuba, saboda shi mai gafara ne, mai karɓar tuba ne. Allah gafarta mana, Allah ka ji kanmu ka yafe mana. To Allah yana son bawa ya tuba. Ai liman taba ilaihi wa anaba, shi Allah mai gafara ne ga wanda ya koma mashi ya tuba ya koma mashi. Fa innahu yataqabbalu minhu wa yasfahu an. To lallai duk wanda ya tuba ma Allah ya bar abin da yake yi, to lallai Allah mai girma ɗaukaka zai karɓi tubar shi. Laifin da ya can baya kuma Allah zai yafe shi. Da haka mai yawaita tuba ga Allah, Allah mai gafara ne, mai karɓar tuba ne. Wa qawlu, cewar kuma Allah, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adhabin alim. Cewar da kuma suka yi, ya Allah in dai wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka, to saukar muna da ruwan duwatsu ka jajjefe mu daga sama, aw i'tina bi'adhabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wanda wannan ya nuna wautarsu, wannan ta nuna wauta da rashin hankali. Wani yana nuna cewa inda mutane dolaye ne, wa'inda mutane daƙiƙai ne. Ka roƙon makanka halaka. Kuma ka duba fa, har yanzu mutanen muna da irin wannan muguwar ɗabi'a. Sai ka ji mutum ya ce in dai kaza ne Allah ya ebe mai albarka. Na me? Na me za ka ce Allah ya ebe maka albarka? Ko kada Allah ya ji kanka, ko kada Allah ya shigar da kai aljanna. Na me za ka faɗi wannan magana? Ko ka nemi wai bala'in duniya da na lahira, ko dan ka gwada mutane gaskiyarka. Ina ruwanka ko su yadda ko kasu yadda, kai kada ka kira makanka bala'i. In kai haka ya nuna jahilcinka da wautarka da rashin hankalinka.
Sai ka ce bala'i ya faru gare ka sannan za a gano kai mai gaskiya ne, ko kada Allah ya shigar da kai aljanna, ko Allah ya haramta maka aljanna, ko Allah kai ma kaza. In mutane ba su yadda da kai ba, tsaya ka ce wallahi, ko su yadda ko ka su yadda. Kuma shi wanda aka ce ma wallahi bai yadda ba, wannan illa ce gare shi, shi kai ne. Ya ce maka wallahi, in dai ba akwai tuhuma ba ga wanda ya rantsuwar, to ka yadda. Ai mun karanta wannan cikin kitabut tauhid. Yana cikin girmama Ubangiji in an maka rantsuwa da sunan shi ka yadda. Amma idan akwai tuhuma kan wanda ya rantsuwa, an san mutum ne wanda ba bai tsoron Allah ba, abin da ya dame shi yana yi ma Allah yaji. To irin wannan kam sai a dan tsaya a yi bincike ha a gano wannan rantsuwar yaji ce ma Allah koko da gaske abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma in dai ba wata tuhuma kan mutum ya ce maka wallahi, magana ta ƙare. Kai ka girmama Allah, ka yadda da abin da ya faɗi. Manzo Allah ce duk wanda ya rantse muku da Allah ku yadda ƙwarai, sai idan akwai tuhuma. In akwai tuhuma kan babu laifi a ci gaba da bincike ka a gano hakikanin al'amari. Amma Allah ai ba wasa ba ne. Da haka wanda ya rantse maka da shi, girmama girmama Allah. Ko da ya yaudare ka shi, kai girman Ubangiji, tun da ya maka rantsuwa da Allah, ka girmama shi ƙwarai. Shi yasa wata rana ka zo a ce ma Umar, kana ta yanta bayi, kana ta yanta bayinka. Da shi Umar radiyallahu anhu ya ga bawa yana sallah, shikenan ce wani mutumin kirki ne, tahi na yanta ka. Bayi da suka ga haka, kowa sai ya in ya ga Umar na kallo sai ka bar ta sallah ya natsu. Da Umar ya gani sai ce tafi. Aka zo aka ce Allah gafarta malam, suna fa yaudara ka ne. Ya ce wanda ya yaudare mu dan Allah, to za mu yadda mun yaudaru dan Allah ɗin. In dai Allah ya gitta mana, to mun yadda. Da ko yaudara yayi can ta rage wurin shi, mu da tun da ya nuna mana Allah, to mun yadda. To haka ake buƙata ga mumini. In an maka rantsuwa, ka dubi girman Allah ka yadda. In dai wanda ya rantsuwa ba akwai wata tuhuma akan shi ba ne, can ta rage gare shi. To don haka mutanenmu muna da wannan ɗabi'a cewa kada Allah ya mana rahama, ko kada Allah ya mashi rahama in kaza ba kaza ba ne, ko Allah ya haramta mai aljanna in kaza ba kaza ba ne. Na me dan uwa, na me, dan me, dan me zaka nemi Allah ya haramta ma rahama? Dan ko kuma kaji mutum ya ce in kaza ya faru to shi kafiri ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na me dan uwa, na me, dan me zaka yi wannan wautar? Kaga kenan har yanzu akwai masu wauta irin Qurayshawa, har yanzu muna da su. Maimakon su ce ya Allah, in wannan Qur'ani gaskiya ne ka shirye mu ƙwarai, sai suka ce in gaskiya ne ka halaka mu. Kaga ya kawo wauta kenan. To kuma gashi har yanzu muna da irin wannan masu wautar a cikin mu. Daga jama'a mu kiyayi cewa kada Allah ya ma mutum rahama, ko kada ya shigar da shi aljanna, ko shi kahiri ne in kaza ba gaskiya ba ne. Tsaya ga yin rantsuwa in kana so a gasgata ka. In an yadda alhamdulillah, amma ba yadda ba ka tsaya nan. Amma cewa kada rahama, kada aljanna, kai kafiri ne, kaka faɗi haka. Hadha min kathrati jahlihim. Ibn Kathir ya ce wannan daga cikin yawan jahilcin su ne. Haka dole kaji ya ce kada Allah ya mashi rahama, kada Allah ya ji kanshi, shi in kaza ya faru shi kahiri ne. To wannan jahilci ne. Wa utuwihim wa inadihim wa shiddati takdhibihim, da kuma taurin kansu da kangararsu da kuma tsananin ƙaryatawarsu. Kamar suna ganin ba abin da zai faru don sun ce ma Allah haka, don sun su abin suke gani abin ba gaskiya ba ne, da haka ma azaban ma ba za ta sauka ba, ba abin da Allah zai masu. Wa hadha mimma uyyibu bihi, kuma wannan yana cikin abubuwan da aka aibata su da su. Dan aibi ne wallahi ka ce in ba gaskiya ba ne kada Allah ya shigar da kai aljanna, ko in ba gaskiya ba ne kada Allah ya gafarta maka, ko in ba gaskiya ba ne kai kafiri ne. Wannan aibi ne ga mutum ya faɗi irin haka. Wa kana aula lahum an yaqulu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina lahu. Abin da ya kamata kenan su ce ya Allah, in dai wannan Qur'ani gaskiya ne to Allah ka shirya da mu zuwa gare shi, sai mu bi shi. Wa wafiqna littiba'i, ka datar da mu gabin shi. Walakin istaftahu ala anfusihim, sai dai sun roƙan ma kansu bala'i. Wasta'jalu al'azab, Sun nemi gaggawar zuwar azaba, wa taqdimil uqubati, da gaggauta azaba gare su, kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce: wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamma laja'ahum al azab. Suna gaggauta maka zuwan azaba, suna gaggauta maka zuwan azaba, ba don ajali da aka yi na wani lokaci ba, ko an riga an gaya mashi, ko kowa an riga an rubuta mashi cewa zai mutu ranar kaza. To ba don wannan ajali da aka riga aka rubuta ba, la ja'ahumul azab, da azaba ta zo musu. Suna faɗa sai ta faru. Wala ya'tiyannahum baghatatan wa hum la yash'urun, ko azaba ta zo musu kwatsam ba tare da sun ji ko sun sani ba. Kawai sai dai a ga mutu ya faɗi ya mutu. A ga ruwan na duwatsu ana taimasu, suna faɗuwa suna mutuwa. To Allah maɗauki sarki ya riga ya kaddara mutuwar kowa, ya rubuta ajali, mutum ba zai mutu ba sai wannan ajalin ya yi. Ba za a halaka mutane ba sai ajalin halaka su ya yi. Komai Allah ya yi ya sami lokaci, ya ba shi time ɗin aukuwa, komai zai auku. To in ba lokacin ya yi ba, ba zai auku ba. Allah ya riga ya kaddara haka. To shi yasa ba a halaka su ba. Kada ku ga an ƙyale su ku yi tsammanin cewa abin da suka yi daidai ne. A'a, ajali ne bai yi ba. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kuma kafirai sun ce ma Allah, ya Allah, ka gaggauta mana rabon mu na azaba kafin ranar tashi, kafin ranar hisabi, tun yanzu kashe mu. Sai Allah ya ƙyale su, saboda me? Ajali bai yi ba. Wa kaza qala al-jahalatu min al-umam as-sabiqa. Kuma irin wannan wautar ba yau aka saba yin ta ba. Al'ummomin da suka gabata an samu masu irin wannan wautar. Kama qala qaumu shu'aib lahu, kama qala qaumu shu'aib lahu, kamar yadda mutanen annabi Shu'aib suka ce ma annabi Shu'aib: fa asqit alaina kisafan min as-sama in kunta min as-sadiqin. So ce inda da gaske kake, abin da ka zo da shi gaskiya ne, wani yanki na sama ya haɗo mana. To kai ko sili ya haɗo maka, ya zaka ji? Ya zaka ji da sili? Sili ma ya haɗo, balle yankin sama ya haɗo. An yi haɗo da jiri, ko garin mutum ba za a gani ba, mishi mishin ma abin da ɗin shi ba za a gani ba. Sama wasa ce? Cewa wani yanki na sama ya haɗo musu in annabin Allah gaskiya ya faɗa. To me bambancin wa'annan da wa'ancan? Bayan sun ce ruwan duwatsu, wa'annan sun ce sama ma ta yanki ta haɗo a kansu. To an saba samun irin wa'annan dolaye da ƙiƙai masu irin wannan mummunar addu'a. Wa qala haula, su kuma wa'annan Quraysha ga abin da suka faɗa: Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. To duk wannan yana nuni zuwa ga wauta da rashin hankali da kuma jahilci. Fa qala Shu'ba, qala Shu'ba an Humayd an Abdul Hamid sahibi الزيادي عن أنس بن مالك قال هو أبو جهل بن هشام. Shi kuma Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, cewa wanda ya wannan mummunar addu'a da ke nuna jahilci da wauta shine Abu Jahal. قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. To yana faɗin wannan, fa nazalat: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Sai kawai Allah ya ce ai bai yiwuwa Allah ya muku azaba annabi na cikin ku, bai yiwuwa kuma Allah ya muku azaba kuna istighfari. Duk mun ji wannan a can baya. رواه البخاري عن أحمد ومحمد بن النضر كلاهما عن عبيد الله بن معاذ عن أبي عن شعبة به. إمام بخاري رواه wannan hadisi ta wannan hanya. Wa Ahmad hadha huwa Ahmad ibn an-Nadr bin Abdul Wahhab. Ahmad ɗin nan wanda Imam Bukhari ya rawaito hadisin daga wajen shi shine Ahmad bin Nadr bin Abdul Wahhab. قاله الحاكم أبو أحمد والحاكم أبو عبد الله النيسابوري والله أعلم. وقال الأعمش عن رجل عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله: وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. قال هو النضر ابن الحارث بن كلدة. قال فأنزل الله: سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع.
Lokacin da ya faɗi wannan cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'adabin alim, sai Allah ya saukar da wannan aya, sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi', mai tambaya yayi tambaya akan azaba mai aukuwa, lil kafirin laysa lahu dafi', wadda ba mai kare ta ya ture ta daga kafirai. Wato lalle Allah zai musu azaba, ko sun roƙa ko ba su roƙa ba, kafircin su kawai ya isa Allah ya musu azaba. Amma ga kafirci sun ga kangara ga izgili. To wanda ya faɗi wannan shine An-Nadr ibn al-Harith. Wa kaza qal Mujahid wa Ata'un wa Sa'id ibn Jubair wa Suddi innahu An-Nadr ibn al-Harith. Haka Mujahid ya faɗa cewa An-Nadr ibn al-Harith shi ya wannan mummunar addu'a, da Ata da Sa'id ibn Jubair da As-Suddi. Zada Ata faqala Allah wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kuma sunne suke faɗi wannan, sunne suke irin wannan addu'a, ko shine irin wannan addu'a. Bayan ya ce Allah wannan gaskiya ce ka sauka mana da duwatsu daga sama, sai kuma ya sake wata addu'a da shi da sauran kafiran. Wa qalu suka ce rabbana ya Ubangijinmu ajjil lana. Ka ji wani abu har da kiran Allah da abin da yake karbawa. Ka san kace ma Allah rabbana, kuka ce rabbi, kuka ce rabbi, yana cikin dalilan da zai sa Allah karɓi addu'arka. Sai za ku ga addu'o'in annabawa a cikin Qur'ani da yawan su suna fara da me? Kaga rabbana. Ji annabi Adam lokacin da ya ci itaciya, me ya ce? Qala rabbana zalamna anfusana. Haka annabi Nuh, haka Yunus, haka Ibrahim, haka Musa, haka Isa. Ka dubi addu'o'in annabawa duka a cikin Qur'ani, zaka suna farawa da rabbana. To malamai suka ce sirrin da ke cikin rabbana shine nuna ma Ubangiji cewa kai bawan shi ne, mallaka shi ne, yana yadda ya ga dama da kai. To kana gwada ma Allah kai kenan ba kowa ba ne. Kace ya Rab, ya Ubangiji na, rabbana, ya Ubangijinmu. Jama'a addu'a ce ko ta addu'a da mi ta fara? Rabbana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana. To sai suka kira Allah da rububiyya, dama da abin da suka imani kenan. To ce rabbana, wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kai ka ci abin kirki za su faɗa rabbana, zaka zaɓa abin zai biyo baya, abin kirki ne. Sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu ajjil lana qittana, gaggauta mana da rabonmu na azaba. Wato su har ɗanɗana nan duniya kafin lahira. Kai wato kahidi dolo ne wallahi tallahi mala da kahidi wallahi kai baka shawa. Duk yadda ya bunƙasa, duk yadda ya karantu, duk yadda ya mulki, wallahi dolo ne, wawa ne, daƙiƙi ne, takwali ne, inda kafiri ne. Wallahi marna kada kafiri baka shawa. Injiniya ne, profesa ne, ƙwararren likita ne, inda kafiri ne, shugaba ne, wani ɗan ƙwallo ne, wani ɗan wace ce, inda kafiri ne, to wallahi dolo ne, wawa ne, daƙiƙi ne, jahili ne. Dan wanda bai san Allah ba, akwai wanda fi shi zama jahili? Akwai dolo da ƙiƙi wanda irin wanda bai san Allah ba, wanda ya halicce shi bai san shi ba, kuma bai bautar shi, ga ya mana wanda jahili ya shi. Zaka dan kada kafirai su ba ku shawa. Shi sa wurare da yawa Allah ya ta jan kunne cewa kada kai kawansu a cikin duniya, kada wadatarsu, kada arzikinsu, kada fasaharsu, kada ƙarfinsu, mulkinsu, sojansu, makamansu, fasaharsu duka ta ruɗa mu. Allah ce kada mu ruɗu da su. Tun ban da kafiri ka ce mu Ubangijinka wai ya gaggauta maka da azaba kafin ran tashin alkiyama. Akwai wauta ta wuce wannan? Allah ya ce a wata ayar walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa qala sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi'. Qala Ata wa qad anzala Allahu fihi bid'a ashara aya min kitabillahi azza wa jal. Shi wannan An-Nadhr ibn al-Harith wanda aka ce shi yayi wannan mummunar addu'a, saboda wautar shi da jahilcin shi da kafircin shi, sai da Allah ya saukar da sama da aya 10 a kai ne, da a gwada dakikancin shi da dolancin shi da kafircin shi da wautar shi da jahilcin shi.
Aya ɗai ɗai har 10 wani abu Allah ya sauka a kan shi. Wa qala Ibn Mardawai: haddathana Muhammad ibn Ibrahim, haddathana Hasan ibn Ahmad ibn al-Layth, haddathana Abu Ghassan, haddathana Abu Tumayla, haddathana al-Husayn عن ابن بريدة عن أبي قال: رأيت عمرو بن العاص واقفا يوم أحد على فرس وهو يقول: اللهم إن كان ما يقول محمد حقا فاخسف بي وبفرسي. Har yanzu Ibn Kathir na kawo mana dalilan da wannan aya ta sauka, yana faɗa mana abin da malamai suka faɗa cewa wai wani kafiri ne irin wannan tsaurin kai, wannan mummuna addu'a. Mun ji a can baya al-Nadr ibn al-Harith, mun ji Abu Jahal, sannan mun ji a'a wancan kafirai sawa annabi a kashe su. Wannan biyu su ne muka ji a baya, An-Nadr ibn al-Harith da Abu Jahal. Kauli na uku wasu sun ce Amr ibn al-As ne, Amru dan Asi, in ji mutanen dan Asi, eh, Amru dan Asi, Hausa ce wannan, Amr ibn al-As. To shine aka gan shi wata rana, rana Uhudu, ana fa yaki rana Uhudu, aka gan shi tsaye saman dokin shi yana cewa: ya Allah, in abin da Muhammad ya taho da shi gaskiya ne, yanzu nan sa ƙasa ta haɗe ni, ni da doki na. Amr dan Asi an gan shi ranar Uhudu yana tsaye akan dokinsa, waya kulu, yana cewa: Allahumma ya Ubangiji, Allahumma ya Allah, in kana hadha ma yaqulu Muhammadun haqqa, in dai abinda Muhammadu yake faɗa gaskiya ne, cewa Allah ne ya aiko shi manzon ka ne, fa khasib bi wa bi farasi, to ya Allah sa ƙasa ta kisbe da ni da doki na yanzu. Yasa na ga maku kahiri wawa ne, wallahi tallahi malam dolo ne ƙwarai. وقال قتادة في قوله اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك الآية قال: قال ذلك صفحة هذه الأمة وجهلتها. Wannan shine kauli na nawa? Na huɗu. Ko dai an-Nadr ibn al-Harith shi wannan addu'a, ko Abu Jahal shi wannan addu'a, ko Amr ibn al-As. Wannan kauli na huɗu yace jahilai wawayen wannan al'umma, wato wawayen da ke cikin wannan al'umma su ne suka yi wannan addu'a, wa jahalatiha, da jahilansu. Kaga wannan shi bai kayyade mutum guda ba, da kuma mutum nawa ne taɓa irin wannan addu'a, to ya shiga cikin wawaye jahilan da suke cikin wannan al'umma, su ne aka samu sun yi irin wannan addu'a. Fa'ada Allahu bi'aidatihi wa rahmatihi ala safahati hadhihi al-umma wa jahalatiha. Wa qawlu: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Cewa da kuma Allah ya yi, bai fa yiwuwa ga Allah ya masu azaba kai kana cikinsu, bai yiwuwa kuma ga Allah ya masu azaba suna istighfari. Mun ji bayanin wannan aya daki daki. Wa qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya ce, kun ga hanyar tafsiri, ka naƙalo daga wanda ya gabace ka, ba saboda kana da fasaha ka iya baki ka dinga mummurda ayoyi kana fassara su da fahimtar ka ba. Yanzu ka ji Ibn Kathir so nawa can baya ya ce mana Ibn Jarir Tabari ya ce. Ibn Jarir Tabari malamin hadisi, malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, malamin tarihi ne, malami ne a kowane fanni. To Ibn Kathir yana yawan dogara ga tafsirin shi. Bayan dogaron shiga tafsirin Ibn Jarir Tabari, kaji kuma wani tafsirin, qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce, wanda shi ma malamin tafsiri ne, kuma alhamdulillah tafsirin shi ya fito, an buga shi, ana samun shi a kasuwa, tafsirin Ibn Abi Hatim, kuma tafsiri na ahlus sunna. Ta ma kusan tafsirai mafi yawa, musamman jigajigan tafsirai na da na harko-harkon, duk na malamanmu ne. Wallahi malamanmu ahlus sunna ƙwarai. Haka kana neman tafsiri tsabtatacce to sai wajen ahlus sunna. Kamar da ka san marwaitan hadisi duk ahlus sunna ne, marwaitan littattafan hadisi duk ahlus sunna ne. Kai bari ga maka wani abu, qurra'u ka san cewa duk ahlus sunna ne? In ka dawo har luga, Malaman lugha duk namu ne. Wallahi malam, duka ji dan tafsiri, dan fiqihu, dan hadisi, dan tafsiri na baya baya sai dai zama dan bid'a. Amma na farko farkon jiga-jiga wanda daga wurin su ake ruwaitowa duk malaman sunna ne. Ku gode ma Allah, ahlus sunna ƙwarai. Makarantar alqur'ani duk ahlus sunna ne. Marwaitan hadisi na farko duk ahlus sunna ne. Malaman tafsiri duk ahlus sunna ne. Malaman luga har Sibawaihi namu ne. Wallahi malam ga maka, Sibawaihi ahlus sunna ne. Ga Ibn Abi Hatim, ga Ibn Kathir, ga Imam al-Baghawi da sauransu, duk namu ne. To Ibn Kathir ya ƙara naƙalowa zuwa ga Ibn Abi Hatim, ya ce Ibn Abi Hatim ya ce, ya kawo isnadin shi a wajen wannan aya, ya ce haddathani abi, haddathana abi, haddathana Abu Hudhaifa Musa ibn Mas'ud, haddathana Ikrimah ibn Ammar an Abi Rumail سماك بن سماك الحنفي عن ابن عباس قال كان المشركون يطوفون بالبيت ويقولون. Cikin dalilan saukar wannan aya akwai abin da mushrikai suka kasance suna yi. Mushrikai sun kasance in suna dawafi suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Fa yaqulu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad qad. In yi suna irin wannan talbiya, sun yi talbiyar tauhidi, sai ce ya isa, ya isa, da ya sa wani zai biyo bayan shirka ne. Wa yaquluna, sai su ce la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Kaga shirkan, wai Allah baka da abokin tarayya sai abokin tarayyar da yake kai na kai ka mallake shi, shi bai mallake ka ba. Wa yaquluna, sai kuma su dora cewa ghufrana ghufrana, gafarka muke nema ya Allah, gafarka muke nema ya Allah. To wannan kalma da suke faɗa bayan talbiya, su ce ma Allah gafarka muke nema, gafarka muke nema, yana cikin abin da ya tsare su, ya katangance su, ya kare su daga sauka azaba. Inda ba su wannan istighfarin, da da suka ce Allah yi mana ruwan duwatsu, da ya ruwan duwatsu. Tamatin da suna istighfari ba zai yi Allah ya kashe su ba a lokacin. Fa anzalallahu wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfiru. Sai Allah suka da wannan aya, bai yiwa ga Allah ya masu azaba kana cikin su, bai kuma yiwa ya masu azaba suna istighfari. قال ابن عباس كان فيهم أمانان النبي صلى الله عليه وسلم والاستغفار، فذهب النبي صلى الله عليه وسلم وبقي الاستغفار. ابن عباس يتي abubuwa ne guda biyu suke kare su a lokacin na Allah ya masu azaba. Suna da aminci biyu. Aminci na farko, manzan Allah yana cikinsu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikinsu, haka sun amintu da Allah ya masu azaba. Aminci na biyu shine istighfar da suke yi. To manzo Allah ya wuce, ya rasu, aminci na farko ya ƙare, ya wuce, yanzu wanda ya rage istighfari. Yadda ka san mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam muna rayuwa cikin aminci sanadiyar sahabban annabi. Yadda ka san taurari a sama su ne tsaro ga sama, duk da ba taurari sama ta gama aiki, sama ta tashi. Da an ce yau ba taurari, shi ganin sama za ta tashi. Shi yasa Allah ke cewa in taurari suka faɗo, idan shamsu kuwirat wa idan nujumu, to da an samu faɗuwar taurari to sama ta gama aiki, sai tashin alƙiyama ya zo. To haka mu ma al'ummar annabi Allah yana kare mu idan akwai sahabbai a cikin mu. Lokacin sahabbai suka kare da sai musibu suka yi wata cikin al'ummar annabi. To haka mutanen Makka Allah ya ba su aminci biyu. Manzan Allah aminci ne da Allah zai amintar da su daga barin azaba. To ya tafi, kaga tafiyar manzan Allah, rasuwar manzan Allah sai ta ja musu bala'i. Aka zo aka ci su da yaƙi, aka yaƙe su. Na farko ma fitar da ya ma daga Makka ya je Madina, yasa aka fara cin su yaƙi. Ƙwarai. To yadda manzo Allah yake aminci, istighfari yake aminci, Haka sahabbai aminci ne a cikinmu. In ana mutunta su, ana girmama su, ana faɗin su da alkhairi, kamar yadda Allah ya umarci muminai, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To yan akwai wannan a cikin al'umma, kuma Allah zai tsara al'ummar. Amma idan aka la'ani sahabbai, aka zage su, aka tome su da ridda, shikenan sai bala'i ya biyo. Misali ƙasar Iran.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, Allah ya saka malam da alheri da kuma amfanar da mu da abin da muka ji. Kamar kullum ana ci gaba da neman gudunmawa na faɗaɗa aikin makarantar sahaba, waɗanda suka saba zagayawa ga suna suna zagayawa. Akwai sako daga wata mata tana kuma da wasu ne da su tana neman Allah ya mata bukatunta. Wannan ke cewa Allah ya gafarta malam, me hukuncin waɗanda suke yin sallah kan hanya kuma akwai masallaci a cikin unguwarsu?
Babu shakka wannan laifi ne, ba daidai ba ne. Hadithi ya zo, manzo Allah na cewa duk wanda ya ji kiran sallah bai zo masallaci ba, to baya da sallah sai akan uzuri. To ba dan wani hadisi da ya zo ba, annabi ya ce sallar mutum a gida ko sallar mutum a cikin jam'i ta fi sallar shi shi kadai a gidan shi ko a wajen kasuwancin shi. Malamai suka ce ba dan wannan ba da an ɓata sallolin masu sallah kan titi, gaban shaguna. Kama tun da annabi ya ce sallar jam'i ta fi sallar da aka yi a gida, ta fi sallar da aka yi a kasuwa da daraja 25 ko 70 ko 27. To ba don wannan hadisi ba wanda ke nuna in mutum ya sallah shi kaɗai yana da sallah. Inda mun ɗauki wannan na farko cewa wanda ya ji kiran sallah bai zo ba bai da sallah, to sai mu ɗauki ma'ana bai da ita, bai da ita gaba ɗai. Tama tun da annabi ya ce sallar jam'i ta fi sallar mutum a gida, ta fi sallar mutum a kasuwa, to shi ya nuna kenan kai sallah kai kaɗai ma a kasuwa kana da sallah, ko ka je ku yi naku jam'i a kasuwa kuna da sallah, ko da ba ku zo masallaci ba. Amma dai ba haka ya kamata ba. Ya kamata mutane su girmama Allah, su mutunta Allah. Allah da ya ce a yi sallah bai ba kowa dama ya yi inda ya ga dama ba, sai kuma ya ce a yi masallatai fi buyutin adina an turfa'a. To bayan ya ce a yi sallah sai kuma ya faɗi ga wuraren da yake so a yi sallah ɗin. Haka mu mutunta masallatai, a dinga kikkimsa kaya, a rurrufe, a je a yi sallah, a dawo a buɗe, sai kasuwanci ya albarka.
Wannan yake cewa Allah ya gafarta malam, da Allah a ja hankalin matasa musamman masu yin rubutu a social media da kuma masu sauraron da ba a malaman da ba Ahlus sunna ba, musamman waɗanda suke yin magana akan Sheikh Idris Bauchi, duk da cewa abin da ya faɗa gaskiya ne kuma dukkanin Ahlus sunna yadda da hakan.
Babu shakka ta bakin Bahaushe, duk wanda ya faɗi abin da ya ga dama, ko da Laraba ne suke cewa zai ga abin da zai muna na mashi. Duk wanda ce duk malami zai saurari kowane malami na sunna da na bid'a, ba zai kwashe lafiya ba. Dole sai guba su ta shafe shi, ko ƙarshe ƙarshe irin na 'yan bid'a. Allah ya kiyaye, ya fara yana sunna ya juye, yadda ake cewa reshe ya juye da mujiya, sai dan bid'a ya juye da Ahlus sunna. Kaga wannan musiba ce babba. Na shi dan bid'a ba ruwan shi, zai tallata ƙarya, ya ma Allah ƙarya, yawa manzon Allah ƙarya, yawa Ahlus sunna ƙarya. To da haka bai kamata samun hanyar sadarwa ba mai sauƙi ta samu ta sauraron malaman sunna da na bid'a, bai kamata ba ko kusa. Mun ji tsoron Allah mu kiyaye wannan ƙwarai.
Masha Allah, da kuma haka Allah ya sa muka kawo ƙarshen tafsir na yau. A madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Saidu Aliyu Mai Kwano da Alarama Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.